Ce mana mu je mu karatu, don haka za mu je mu karatu. Mun yi karatun addini, yanzu za mu je mu na boko. Kuma saboda wayewar kai da Gumi ya dora mu a kai, yanzu za mu je mu karanta engineering na kwamfuta da sadarwa na zamani. Na faɗa na ce wannan zai buɗe mana ƙofa, za mu samu kuɗi. Wannan zai buɗe mana ƙofa, kanmu zai waye, za mu tafi da duniyar zamaninmu. Wannan zai buɗe mana ƙofa, za mu iya tunanin yadda za mu gina da'awarmu. Ka ganni da ka ganni Albani ɗin nan ni, to cikakken injiniya ne, first class material ƙarƙashin Microsoft. Don haka ko daga America aka turo kurayen injiniyoyi na kwamfuta, to sai an sa su sun bugo mana wayan sun sauka Lagos ko Abuja ko makamantan haka. Za a zauna, to gashi sun zo aiki, to menene zan ce, yaya zan ce? Shi yasa an ka je gaban gidana za ga kamfanin ne nake gina daga can gaba. Na taso daga Abuja na dawo nan. Duk wannan ko da'awar da Abubakar Gumi ya ta mana ne ta Ƙur'ani da hadisi, sai kanmu ya waye, muka zama mu ne 'yan boko, mu ne 'yan Arabiya, muna da digiri, muna da digirgir, muna dingirewa. Cikinmu akwai professors, mun iya kasuwanci. Duk inda ka jefa mu a duniya, mu ba gidadawa ba ne. Duk wannan da'awar karatu, ku kiyaye karatu, ba hayaniya ba, ba zanga-zanga ba, ba buga ƙirji ba, ba rawar banjo ba. Ku kiyaye karatu, da haka ake wayewa. So duk wanda bai karantar da ku ba ya cuce ku. Duk wanda ya zo zai kawo muku rudani, ku ce, "Buɗe Izziya, karanta mana Izziya, karanta mana Risala. Ba karatu, yi gaba. Ba ma son rudani, muna son mu rayu ne." Duk wanda ya zo ya ce a zo a cika layin nan, a yi tsalle, a yi ihu, a yi, ku ce, "A'a, buɗe ka karanta mana." So muke mu samu haske na ilimi. Ina tabbatar muku yanzu akwai iri na guda 500, 500 product ɗin Abubakar Gumi. Isa Ali Ibrahim yaro ne ƙarami, ƙaninmu, amma yanzu yana ina? Ingila. Me yake a Ingila? PhD yake akan computer science. Product ɗin Abubakar Gumi ne Isa Ali Ibrahim Pantami. Yaro ne ɗan ƙarami, mahaddacin Ƙur'ani, mahaddacin hadisi. Muhammadu bin Uthman matashi ne, PhD yake da shi a history. To in na fara lissafa maka irinmu, product ɗin Abubakar Gumi ne. Don haka yau in Ahalus Sunna za su kafa jami'a a Najeriya, ba mu buƙatar kowa, mu Ahalus Sunna. Yasa mutane sun ga wai mun fitar da banner ta university, Albani University of Science and Technology, ana cewa wannan mutum mutumi ne ko da gaske? Da gaske ne, da gaske ne. Muna da registration har da CAC, Corporate Affairs, sun ba mu registration tun daga nursery, primary, secondary, university, da wannan sunan da ka gani. Ba da wasa ba ne. Amma abin da ya sa ko ka tashi cikin waɗancan daskararrun ne, saboda haka sai kake ganin kai wannan mutumin shi ɗaya ke yin haka. Kai baka san albarkar da'awar sunna ba ne, baka san albarkar da'awar sunna ba ne. Mu ma kenan da aka haife mu a zamanin bid'a da zamanin jumudi, me kake tunanin waɗannan 'ya'yan da ake haifa kuma a yanzu, wanda an riga an kawar da irin wannan daskin dari ɗin tunanin? Saboda haka ina so in gaya muku gaskiya, wallahi ku tashi ku yi ilimi. Ilimin nan na addini da za a sa ana karantar da ku ko ai Abubakar Gumi ya taba zuwa ya mana lacca ne akan engineering? A'a, Qur'ani yake karantarwa da hadisi, amma a cikin Qur'anin da hadisin yake mana allura: ku tashi ku yi karatu, ku tashi ku yi karatu, ku tashi ku yi karatu. In ka je sai ce, "Zo nan kai, kai na ga ya dace ka je ka karanta business admin, kai accounting za ka karanta." Yar gidan Abubakar Gumi, yashi mace babba, first class ta samu a nan Congo tun 1970, first class. Ta je ta zama chartered accountant. Ita ce a zamanin gwamnatin Bafarawa, ita ce ta riƙe accountant general na jihar. Jaridar This Day ba ta ƙaunar mu, ba ta ƙaunar Musulunci, ba ta ƙaunar Abubakar Gumi, amma da suka je suka ɗauko tarihin wannan baiwar Allah, suka nuna ƙwarewarta da iyawarta, daga ƙarshe sai suka ce, amma ba mamaki, she is the daughter of a prominent Islamic scholar in the name of Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi. Ina fata an gane. Suka ce ba mamaki in ta yi wannan ilimin, In ta yi wannan karatun, 'yar gidan Abubakar Gumi ce, gidansu gidan karatu ne. Amma ubanta ya karantar da accounting ne? Ƙur'ani ya karantar da hadisi. Amma kaga albarka karantar da me? Ƙur'ani da hadisi. Kuna jin wannan da kyau? Saboda haka kar ku sake, kar wani ya zo ya kawo maka waƙoƙi, ina rawar banjo, ka ce wallahi an yi, ta isa, ta isa. A zo a karanta Ƙur'ani da hadisi, shine zai saitu mu.